Sashen Hausa na Muryar Amurka ne ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, ni ne Sarfilu Hashim Gumel tare da Murtala Faruk Sanyi da sauran abokan aiki muka sake da muku a shirinmu na hantsi. A yau ranar Laraba, 3 ga watan Janairun shekarar 2024. Cikin shirin za a ji cewa masu sharhi na ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na dakatar da amincewa da karatun digiri daga jami'o'in Benin da Togo. Sai kuma shirin ciwon mace da Aisha Ma'az ta shirya kuma za ta gabatar. Daga nan za mu kawo muku muhimman kanin labaran jaridun ƙasar Kamaru. Amma da farko sai an fara da shan kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan hantsi, ga kuma labaran duniyar. A jiya Talata tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ɗaukaka ƙara kan hukuncin da sakatariyar harkokin wajen Maine ta jam'iyyar Democrat ta yanke na haramta masa takara bisa rawar da ya taka a harin da aka kai wa Majalisar Dokokin Amurka a ranar 6 ga watan Janairun shekara ta 2021. Ana sa ran zai kuma buƙaci Kotun Kolin Amurka da ta yanke hukunci kan cancantarsa na komawa takarar shugaban ƙasa a wata shari'a mai kama da wannan ta jihar Colorado. Dan takarar na jam'iyyar Republican ya ɗaukaka ƙara kan hukuncin jihar Maine da Shenna Bellows ta gabatar, wacce ta zama sakatariyar harkokin wajen jiha ta farko a tarihi da ta haramta wa wani tsayawa takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin sashe na uku na doka ta 14 da aka yi wa kwaskwarima, wacce ba kasafai ake amfani da ita ba. Tanadin dokar ya haramta wa waɗanda suka yi bore riƙe mukami. An kuma ɗaukaka ƙarar ne zuwa babbar kotun Maine. Ana kuma sa ran Trump zai ɗaukaka ƙara kan irin wannan hukuncin da kotun Colorado ta yanke kai tsaye zuwa Kotun Kolin Amurka. Kotun Kolin ƙasar bata taɓa yanke hukunci kan sashe na uku ba, kuma hukuncin da kotun Colorado ta yanke wa Trump shine irinsa na farko a tarihi da aka yi amfani da dokar don hana wani ɗan takarar shugaban ƙasa shiga zaɓe. Baitulmalin Amurka ta ba da sanarwar cewa adadin bashin da ake bin ƙasar ya haura dala tiriliyan 34. Wani lamarin na zuwa ne bayan da 'yan majalisar dokoki na Republican da kuma fadar White House suka amince da janye matakin kurewar bashin ƙasar na dala tiriliyan 31.4 na ɗan lokaci a bara, bayan da gwamnati ta yi aiki kan sama da ƙarfin karɓar lamuninta na ka'ida da kuma take buƙata domin aiwatar da muhimman matakan kaucewa durƙushewa. Wani yarjejeniya tana aiki ne har zuwa watan Janairun shekara ta 2025. Majalisa kuma na shirin tunkarar wata fafutukar neman kuɗi na gwamnati. Wani jirgin saman yaƙin Isra'ila marar matuki ya kai hari kan ofisoshin Hamas da ke yankin Beirut a daren jiya Talata, inda ya kashe babban jami'in Hamas Saleh Al-Aruri, kamar yadda ƙungiyar mayaƙan da kuma kafar yaɗa labaran Mid East suka bayyana. Aruri babban jami'i ne a tsarin shugabancin ƙungiyar ta Hamas, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa reshen soji na ƙungiyar dakarun Qassam Brigades, waɗanda suka kai wani mummunan hari a yankin Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. A bara Amurka ta yi tayin dalar kuɗi, wato ta yi tayin ladar kuɗi dala miliyan 5 ga wanda ya ba da bayanai game da shi. Rundunar sojin Isra'ila ta ƙi cewa komai kan rahoton, amma irin wannan harin ya yi daidai da ƙudurin birnin na Kudus wanda ya yi na kashe wasu manyan shugabannin Hamas a yayin da yaƙin da Hamas a Gaza ya kusa cika watanni 3. Aruri ya jagoranci kasancewar Hamas a yankin yammacin gabar kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi barazanar kashe shi tun ma kafin ƙungiyar mayaƙan ta kai mamaya a kudancin Isra'ila a harin na watan Oktoba.
To, nan jima kaɗan za mu kawo muku sauran labaran duniya, amma kafin nan masu sharhi na ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na dakatar da amincewa da shaidar kammala jami'a ko digiri daga jami'o'in Benin da Togo. Digirin da aka fi sani ɗan kwatano. Tijjani Muƙaddas ɗan Najeriya ne da ya samu halarta wani shirin ƙara juna ilimi a jami'ar Vanderbilt da ke birnin Nashville a jihar Tennessee. Kuma na fara tambayar sa yadda ya ga wannan mataki.
Na yi maraba da wannan mataki da gwamnatin Najeriya ta ɗauka, domin wannan mataki da aka ɗauka domin taimakon kai da kai ne. Na farko dai, wannan digiri da ake samu a Togo da kuma Benin Abin da za mu fara dubawa a kai shine wani illa yake kawo ƙasanmu. Shine na farko kenan. To ɗaya daga cikin illolin shine ka zo ka ɗau mutum da ya je ya gama digiri a wata 1 ko wata 2, misali ya je ya karanci nurse ko kuma aikin likita ko kuma aikin injiniya, ka zo misali ka kai shi asibiti ya ma aiki. To mutumin da ba shi kwarewa, me kake tunanin zai yi? Kaga zai iya kawo matsala da zai iya kawo ma abin da zai iya kawo wa rasa rai.
Wato illa ce, zai illarsa sai ya fi amfaninsa yawa.
Yawwa, to illarsa sai ya fi amfani, kamar yadda na saurara daga shi Jafar Jafar da suka yi bincike akan abin. Yake cewa shekara da shekaru, fiye da shekara 10 suna yin magana akan a duba irin wannan karatu da ake yi a Kwatano da su Benin ɗin nan, su Togo. Amma ba a yi komi a kai ba. To amma da suka zo da suka yi bincike, bincikensu kuma sai tabbatar musu cewa eh, lalle ana irin yin wannan karatun a gama shi cikin sati 4, sati 5 zuwa wata 2.
To amma
Haka wannan ai babbar matsala ce.
To amma Tijjani, wasu akwai waɗanda suka je suka yi karatun, suka zauna aji a koya musu, ba wai sun saye shi ba ne, su kuma ina makomarsu take?
Eh, gaskiya ne, ai to wani abu ne zai shafi wani abu ko kuma wani abu ya kawo wani abu. Da haka yanzu tun na daɗe a Najeriya ina sanin cewa ana cewa digiri dan kwatano. Idan aka ce digiri dan kwatano, abin da ake nufi kawai digiri ne wanda ba shi da inganci. To kaga kenan shi wanda ya je shekara da shekarun yana karatu a can, yanzu wannan abin zai iya shafarsa. Inda za na tunanin karatun da ya ba mai inganci ba ne, domin da yawa sun janyo masu. Kuma haka ne, 'yan Najeriya da yawa suna tafiya Kwatano, wasu su tafi a Togo su je su yi karatun nan domin sauƙi suke nema. Da yawa daga cikin 'yan Najeriya za su faɗi jaraba a jami'ar Najeriya, ka zo kana masu dariya, daga baya sai dai ka gansu da kayan NYSC suna yawo. Ka ke nan ba za ka masu dariya ba, domin sun bi ta hanya mai sauƙi sun samu digiri.
To wasu na ganin cewar kamar gwamnati ta makara a wannan badakala ake haifarwa. Shin ta makaran da gaske ko kuma yanzu dakatarwar zai ci gaba da amfanar da Najeriya?
Eh, gaskiyar magana ta makara, amma kuma duk da hakan dakatarwar zai amfane mu. Sabida a yanzu haka ma akwai 'yan Najeriya dubbai, ba wai ɗari ba, da suke Kwatano, wasu kuma suke Benin suna karatun. To amma duka wannan sakacin gwamnatin Najeriya ne. Ina ɗan Najeriya zai tashi je Kwatano ko Togo yi karatu, ƙasashen da ba su yi mu ba, ƙasashen ma da ba na turanci ba? Wani ilimi suke da rankin na ilimi na duniya ma a wani rukuni suke? To amma saboda irin rukon sakainar kashi da gwamnatin Najeriya take wa ilimin jami'a, wallahi shi yasa ɗalibanmu suke guduwa suke yin karatu.
Wasu idan aka tambaye su me yasa suke fita irin wannan ƙasashe suna karatu, sukan yi ba da misali ne ga yawan yajin aiki da ke faruwa a Najeriya.
Shi ma wani babbar matsala ce. Yasa na ce ai rukon sakainar kashi da ake yi wa jami'o'inmu, inda an kula da su ai ba za su je jami'a ba, za su je su yi yajin aiki ba. Shekaru baya da suka wuce, shekara guda aka yi ana kusan shekara guda aka yi ana yajin aiki a Najeriya. A wannan shekara ɗayan wani ya tafi Kwatano ya gama digiri da
Tijjani Muƙaddas kenan, ɗan Najeriya da ke halartar wani shiri na ƙara juna ilimi a jami'ar Vanderbilt a nan Amurka. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Murtala da kashi na biyu na labaran duniya.
Jami'an ƙasar Ukraine sun faɗa a jiya Talata cewa Rasha ta kai munanan hare-haren makamai da suka kashe akalla mutane biyar tare da jikkata wasu 130 a Kiev da kuma Kharkiv. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce dakarun Rasha sun yi amfani da jirage maras matuƙa 35 da makamai masu linzami 99 da aka harba ta jiragen sama da na ruwa. Sannan kuma dakarun tsaron saman Ukraine sun kakkaɓo dukkan jiragen maras matuƙa da makamai 72 daga cikin makaman da aka harba. Babban kwamandan sojin Ukraine, General Valery Zaluzhny, ya ce daga cikin makaman da Ukraine ɗin ta harbo a ranar Talata akwai samfurin Kinzhals. Zaluzhny ya ce Rasha ta harba makaman 10, mafi yawan da Rasha ta yi amfani da su wajen kai hari guda, kuma Ukraine ta kakkaɓo su duka. Hukumomi sun ba da sanarwar gargaɗin harin sama, suna gaya wa mutane su nemi mafaka daga hare-haren.
Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce tun daga ranar 31 ga watan Disamba, miyagun ƙasar Rasha sun harba jirage maras matuƙa 170 na Shahid da kuma makamai masu linzami iri daban-daban. Yar uwar shugaban Koriya ta Kudu, wato Koriya ta Arewa, Kim Jong-un mai ƙarfin fada aji, ta yi wa shugaban Koriya ta Kudu shagube kan nuna wautar jarumtaka, amma ta bayyana magajinsa mai sassaucin ra'ayi a matsayin mai hankali da wayo. Kalaman da kan iya nufin taimakawa wajen haifar da rarrabuwar kawuna a cikin Koriya ta Kudu. Kalaman nata na jiya Talata sun zo ne a matsayin martani ga jawabin shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol na sabuwar shekara, inda ya ce zai kara ƙarfin sojan Koriya ta Kudu da kuma inganta kawancen ƙasar da Amurka don tunkarar barazanar nukiliyar Koriya ta Arewa. Tun lokacin da ya hau mulki a shekara ta 2022, Yoon ya yi irin waɗannan maganganun sau da dama. Yar uwar Kim, Kim Yo Jong, ta yi amfani da kalaman Yoon na baya-bayan nan a matsayin wata dama ta zazzaga masa baƙaƙen maganganu. Kim Yo Jong, a wata sanarwa da kafar yaɗa labaran ƙasar ta fitar, ta ce tun da aka rantsar da shi yake ta fafutukar ƙarfafa ƙawancen Koriya ta Kudu da Amurka, tare da mai da hankali kan atisayen soji na haɗin gwiwa wanda ke haddasa koma baya ga makomar Koriya ta Kudu. Ta ce matakin da Yoon ya ɗauka na wautar jarumtaka da yanayin barazanar adawar soji sun baiwa Koriya ta Arewa babbar damar bunƙasa shirye-shiryenta na soji. Ta ce jawabin sabuwar shekara na Yoon ya sake samarwa Koriya ta Arewa wani dalili da hujja na samun mafi girman ƙarfin makaman nukiliya.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, to kafin mu kai ga shirinmu na gaba, a shakata da wannan. To wani shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1725 da kuma 60. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. To a nan Washington DC agogo na cewa ƙarfe 2:13 na tsakar dare. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Assalamu alaikum mai saurare. Barka da arzikin kasancewa da shirin Ciwon Ya Mace a cikin wannan shekara ta 2024 miladiya. Shirin da ke bibiyar lamuran mata da kuma yadda suke ƙoƙarin shawo kan matsalolin da suke addabar su. Sunana Aisha Mu'azu. Kamar dai yadda mata suke hoɓɓasa don ganin an dama da su a fannoni daban-daban na rayuwa, musamman ma fannonin da a da mata suke nesanta kansu da su kamar kimiyya, lissafi, kirkire-kirkire da dai sauransu. A yau ana damawa da mata a waɗannan fannoni. Bakin namu na zauren Ciwon Ya Mace a shiri na farko cikin wannan shekara Sun kasance daga rukunin matan da muka ambato waɗanda suka ci gajiyar wani shirin ƙarawa juna sani a fannin kimiyya a nan Amurka. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba su dama su gabatar da kansu. A biyo mu a cikin shirin Ciwon Ya Mace.
Zan so ki gaya mana sunanki da kuma abubuwan da kika yi a irin tasirin da ya yi a rayuwarki, musamman a fannin kimiyya.
To, assalamu alaikum masu sauraro, sunana Rumana Kabir Aminu.
Sai kuma?
Sunana Ebenezer.
Na zo as delegate na US Department of State. Mun zo yin fellowship ne wanda aka zaɓi mata wanda suke
Kika ce fellowship, kamar kun zo wani shiri ne na ƙara wa juna sani.
Na ƙara wa juna sani, na koyan da exchange. Mu koya daga mata ƙwararru da suke nan a fannin ilimin kimiyya da fasaha, sannan mu ma kuma su ƙaru daga wasu al'adunmu da kuma abubuwan haka da mu muka sani.
Masha Allah. To Malama Ebenezer, mai sauraro zai so ya san fannin da kika kware.
Na fitar daga Benue State, amma na girma a Plateau State. Na karanta electrical and electronics engineering. Na fara yin software, na yi fara product management.
Kin kirkiri wasu manhajoji kenan.
Eh. So, sanda na fara taimaka kamar secondary school student suna son su san kamar digital literacy haka. Na yi mentorship wannan shekara, na yi magana kamar a makaranta guda 10, kamar 1000 students. Akwai question and answer section, live careers, za a tambaye ni, za mu amsa haka.
Malama Rumana.
Kwana nawa kuka yi a nan a Amurka?
Zuwan mu dai akalla satinmu 4. An raba mu gida biyu, ƙasashe biyar an tura su Chicago, sai kuma ƙasashe 16 an tura su San Francisco, wanda su ma iya adadin kwanakin da muka yi, iya adadin kwanakin da suka yi kenan.
To me za ki dora, Malama Ebenezer?
Wannan sati 5 mun zo, da farko mun je Chicago. Yadda Romana ya ta ce, mun samu mentorship. Ina LinkedIn da an sani a LinkedIn.
Kamar kun samu gogewa kenan.
Eh, gogewa a LinkedIn. An hada ni da wani mata tana senior product manager. Ta koya mun haka. So na gan yadda ana yin product management a America daban Eh.
da yadda muke a gida. Me ya bambanta su?
Ha, akwai abubuwa sosai. Yadda zaki sa document, yadda zaki yi user research, yadda zaki yi competitive landscape analysis, yadda mutane za su amfani da app din, yadda za su responding da app, sun sami wani matsala a cikin app din koya ke product manager zaki duba, zaki ɗauka feedback ya ma developers don gyara haka ko su yi wani version, version 2 ko version 3 haka. So na ji daɗi wannan abun da na samu a wannan.
Menene sunan da wannan shiri?
Sunan shirin Tech Women
ne. A sunan program din Tech Women. Yadda na zo na koya wannan abu, na ji daɗi.
Wato duk mata ne?
E, duka mata ne, mata guda 104 aka gayyata, a wanda mata 103 ne suka zo, ɗaya bata samu ta zo ba, to ita kaɗai ne bata zo ba, amma mu 103 ne muka zo.
Me kika amfana da wannan shiri da kuma daga su matan da kuma waɗanda suka haɗa kan wuri guda?
To, shi dai shirin namu ya kasu kashi uku ne. Kashi na farko akwai mentorship, wato yadda zaka koya abin da kai ka fannin da kake kware a kai.
ka
Akwai professional mentor wanda za a haɗa ka da ita, wanda za ta taimaka maka wurin career path ɗinka, hanyar da za ka bi. Sannan na biyu kuma akwai cultural mentor. Su cultural mentor su mazauna gari ne, 'yan gari, wanda za su fita da mu, su zaga da mu gari, su nuna mana al'adun gari da yanayin abincinsu, in muna neman abin da za mu saya da inda za mu samu da sauransu. Sannan na uku kuma akwai impact coach. Su impact coach su kuma mata ne waɗanda suka kware wurin businesses, kafa kamfani wanda ya zama sustainable da sauransu. To a wannan za a haɗa mu, kowace ƙasa za a bata impact coaches guda hudu, mata waɗanda suka kware. To sai ku zauna tare da waɗannan mata guda hudun.
Sai ku tattauna, ku faɗi menene matsalolin ƙasarku, sai ku ƙoƙari ku ga wani matsala ne tafi damun ƙasarku. Kamar misali, mu 'yan Najeriya mun yi fitar da survey questions muka yi, muka tura wa 'yan Najeriya, muka mutane suka ciccika fannin da muka zaɓa da harkar agriculture da drug addiction.
Wato Harkar al'amuran noma da Shan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
A youth? Al'amuran noma. Yawa, eh. Sannan kuma akwai menstrual hygiene, saboda muna ganin cewa daga nan ne suke samun matsala na su infection har zuwa ya kawo rashin infertility, har kuma watakila ya iya growing to su cancer da sauransu. Sai muka ga za mu iya bada gudunmawa ta nan. Sannan kuma ɗayan shine mental health, lafiyar ƙwaƙwalwa.
Wato kuna duba yadda za ku yi ku kirkiro ko wata manhaja
Wani manhaja da za a iya amfani da shi wanda zai taimaka ya sauke wani matsaloli. Ɗayan na biyar kuma shine children online safety, wato a matsayinmu na mata da muke ilimin kimiyya da fasaha, ta ya za mu yi mu tsare yara akan yanar gizo, a kare su daga yadda za su iya ganin abubuwa da ba su dace ba akan yanar gizo. Sannan a matsayin ka kai na uwa, ta yaya ne za ka ringa duba harkokin da suke yi akan yanar gizo? Ta yaya za a yi ka kai parenting ɗinsu? To a cikin wannan guda biyar da muka fitar muka tura, responses da muka samu daga mutanen Najeriya shine kashi 71 sun zaɓi agriculture, harkar noma. Da aka sai muka tafi da Da noma.
noma.
Sai muka dai ta tattaunawa, suka taimaka mana mu ƙoƙari mu fitar da a noman, tunda shi noma yana da yawa, matsaloli suna nan da yawa a noma. Sai suka ce, to menene muka ganin ya fi dacewa a yi aiki a kai? To a haka ma sai muka tuntuɓi manoma waɗanda muka san suna noma, muka kira su.
Da yake ku aikin ku ba zai taɓa yiwuwa tunda ku kwarewar ku a fasaha ce, ba ilimin wannan fannin ba.
Ba ilimin wannan
Dole sai kun yi haɗaka da waɗanda suke
suka kware, su manoma ne dama na shekaru. To sai muka neme su, muka yi meeting da su, sai suka gaya mana cewa dan damu a namu tunanin irin su insecurity shi yake kawo matsalan noma, mutane ba sa iya samu su je gonaki saboda rashin security. To da muka tantabi manoma, sai suka ce mana ai babban abin da ma yasa aka fi asara a harkar gona shine post harvest loss, wato bayan an yi girbi.
Ake samu bayan girbi.
Yawa, ya fi komai yawa.
Don rashin
Rashin na'urori da kuma rashin su manoma yawa su san wace hanya ya kamata su adana kayan gonansu bayan sun girbe, da kuma a yayin da ake girbewa wani irin hanya za a bi domin a ga cewa ba a yi asaran abincin ba.
Dabaru.
To a hakan sai muka kara akwai abin da a cikin training ɗin da muka zo yi ana kiran shi design thinking, zai taimaka mana wurin fitar da matsala. To sai muka yi applying design thinking ɗin nan, mu gane cewa a cikin post harvest ɗin nan menene kuma za mu ɗauka, tun da kayan gona yana da yawa.
Hakku.
Kin ga misali yanzu asaran da masu tumatir suke bai kai na abin da masu shinkafa ko masara suke ba.
Masara.
To a haka
Wato masu busasshen abinci da masu ɗanyen abinci.
Yawwa, sai muka ga cewa kamar yanzu misali shi mai noman tumatir, a cikin binciken da muka yi, tunda a cikin muna yi hada literature review, wato duba aikin wa'anda suka riga suka yi karatu akan wannan matsalar.
Matsalar.
Eh, tunda suna mu dora akai.
Kamar ku dora aiki don samu ku dora akai.
Dama shi bincike ai ba kai kake kirkiro abu ba daga fari. Daman dole wani ya riga taɓa ƙoƙarin aiki a kai kan, sannan kai kuma kai ma sai ka zo kai ma ka dora naka a kai. To sai muka ga cewa idan manomin tumatir ya yi noman tumatir, misali a ce na miliyan 1, naira miliyan 1, kafin tumatir din ya isa gona yana asarar, a cikin binciken da muka yi, kashi 60 na tumatir ya rube ya ɓaci. To don haka sai muka ga cewa za mu ƙoƙari mu fitar musu da hanyoyi.
Mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin na wannan mako. Za mu ɗora idan Allah mai kowa mai komai raya mu zuwa makon gobe. Yanzu a madadin dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da kuma bakin namu Rumana Kabir Aminu da Ebenezer, sai Solomon Abu da ya daidaita mana sauti. Ni Aisha Mu'azu nake cewa mu wuni lafiya.
To madalla, a gaida Aisha Mu'azu. Yanzu kuma lokacin da Awal Garba zai kama na sharhin jaridun Kamaru.
Zan fara shirin jaridar namu na wannan makon ne da jaridan Leju ta ƙasar Jamhuriyar Kamaru, an da ta roto mana cewar a halin yanzu dai cutar gudawa da amai tana ci gaba da barkewa a faɗin ƙasar Jamhuriyar Kamaru baki ɗaya. Sannan kuma ana samun ƙarancin ruwan sha mai tsafta wanda ake amfani da shi na yau da kullum a faɗin ƙasar. Sai kuma jaridar Ekahusante, an da ita kuma cewa ta yi jihohi shida daga cikin 10 da ƙasar Jamhuriyar Kamaru take ɗauke da su, yanzu haka annobar cutar kwalara tana ci gaba da kwararuwa cikin waɗannan jihohin. Sai jaridar Economy, an da ita kuma cewa ta yi farashin kuɗin auduga ya yi tashin gwauron zabi a faɗin duniya. Kasancewan ƙasar Jamhuriyar Kamaru tana daga cikin ƙasashe da suke noma auduga, haka zalika farfadowan farashin audugan zai sanya ƙasar Jamhuriyar Kamaru ta ci gaba da ƙoƙari mata a ta ga cewa ta haɓaka ɓangaren noman auduga a faɗin ƙasar. Sai jaridar Republic ta ƙasar Kamaru, ita kuma cewa ta yi babban ɗan adawan ƙasar Jamhuriyar Kamaru Maurice Kamto yana shirin tayar da kura a faɗin ƙasar ko ta da zaune tsaye a yanda yake nema ya yi wani gangami domin ganin cewa ya cimma burinsa. Jaridar Generation kuma cewa ta yi 'ya'yan jam'iyyar RDPC ko CPDM na ƙasar Jamhuriyar Kamaru ta shugaba Paul Biya sun gudanar da bikin kirkiro jam'iyyar tasu yau shekaru 37 kenan a faɗin duniya. Za mu kammala shan jaridar namu na wannan makon ne da jaridar Cameroon Tribune, an da ita kuma ta tsegunta mana cewar malaman makarantun ƙasar Jamhuriyar Kamaru sun haɗa kawunan su waje guda domin cewa dole ne a biya su albasukan su na shekaru 10 da suka shuɗe, ko kuma yanayin karantarwa ya tsaya cik a faɗin ƙasar. Muhammad Awal Garba, Muryar Amurka, daga ƙasar Kamaru.
To a gaida Awal Garba, da wannan ko muka zo ga shirinmu na ƙarshe, labarai amma a taƙaice.
To a taƙaice, a jiya Talata tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ɗaukaka ƙara kan hukuncin da sakatariyar harkokin wajen jihar Maine ta jam'iyyar Democrat ta yanke na haramta masa takara bisa rawar da ya taka a harin da aka kaiwa Majalisar Dokokin Amurka a ranar 6 ga watan Janairun shekara ta 2021. Ana sa ran zai kuma buƙaci Kotun Kolin Amurka da ta yanke hukunci kan cancantar sa na komawa takarar shugaban ƙasa a wata shari'a mai kama da wannan ta jihar Colorado. Baitulmalin Amurka ta ba da sanarwar cewa adadin bashin da ake bin ƙasar ya haura dala triliyan 34. Wani lamari na zuwa ne bayan da 'yan majalisar dokoki na Republican da fadar White House suka amince da janye matakin kwarewar bashin ƙasar na dala triliyan 31.4 na ɗan lokaci a bara. Wani jirgin saman yaƙin Isra'ila marar matuki ya kai hari kan ofisoshin Hamas da ke yankin Beirut a daren jiya Talata, inda ya kashe babban jami'in Hamas Saleh Al-Aruri, kamar yadda ƙungiyar mayaƙan da kuma kafar yaɗa labaran Mid East suka bayyana. Aruri babban jami'i ne a tsarin shugabancin ƙungiyar ta Hamas, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa reshen soji na ƙungiyar dakarun Qassam Brigades, waɗanda suka kai wani mummunan hari a yankin Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. Jami'an ƙasar Ukraine sun faɗa a jiya Talata cewa Rasha ta kai wato munana hare-haren makamai da suka kashe akalla mutane biyar tare da jikkata wasu 130 a Kiev da Kharkiv. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce dakarun Rasha sun yi amfani da jirage maras matuka 35 da makamai masu linzami 99 da aka harba ta jiragen sama da na ruwa. Sannan kuma dakarun tsaron saman Ukraine sun kakkaɓo dukkan jiragen maras matuki da kuma makamai 72 daga cikin makaman da aka harba. Yar uwar shugaban Koriya ta Kudu, wato yar uwar shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong Un mai ƙarfin fada a ji, ta yi wa shugaban Koriya ta Kudu shagube kan nuna wautar jarumta, amma ta bayyana magajinsa mai sassaucin ra'ayi a matsayin mai hankali da wayo. Kalaman da kan iya nufin taimakawa wajen haifar da rarrabuwar kawuna a cikin Koriya ta Kudu. Kalaman nata na jiya Talata sun zo ne a matsayin martani ga jawabin shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol na sabuwar shekara, inda ya ce zai kara ƙarfin sojan Koriya ta Kudu da kuma inganta kawancenta da Amurka don tunkarar barazanar nukiliyar Koriya ta Arewa.
To madalla, a gaishe ka. Masu raro, a nan muka ƙarshen shirin namu na hantsi. Sai kuma can da la'asar da misalin ƙarfe 4 na yamma idan Allah ya kai mu, za ku jo su daga cikin abokan aikin mu ɗauke da wani sabon shirin. Kamar ko da yaushe, za zuwa shafin mu na yanar gizo domin sake jin wannan shirin da ma sauran shirye-shiryen mu da suka gabata ta adireshin mu na voahausa.com. Yanzu kan a madadin Murtala Faruk Sanyinna da ya taimaka wajen kawo muku shirin, Sai Dadi Balawi wanda ya haɗa tare da bada umarni, har ma da injiniyan mu na yau, Mr. Charleston. Ni Sarfilu Hashim Gumel da na kuma gabatar nake cewa sai Allah ya ƙara haɗa mu. Salamu alaikum.